Sashen Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji an kama biyu daga cikin jagororin zanga-zangar da direbobin manyan mota ke yi a babban birnin Canada. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a karo na farko cikin shekaru 5 cutar polio ta bulla a Afirka. Idan muka zo Najeriya, yayin da ɓangaren gwamna Ganduje na jihar Kano suka yi nasara kan shugabancin jam'iyyar, ɓangaren sanata Shekarau ya ce ba su karaya ba.
Za mu ci gaba da bin hakkinmu, kuma za mu ci gaba da ba wa lauyoyinmu umarni cewa su nagari su bi sawun karɓo wannan hukunci, za mu ɗaukaka ƙara.
Har wa yau a jihar Kano, Najeriya, hukumomin lafiya ne suka ce sama da mata 13,000 ne suka yi barin ciki a baya-bayan nan.
Wannan abin yana tattare da wani lokaci za ka ga mace dama in ta taɓa yi, in bata huta ba ta ya maganin barkata yayin da mace take da ciki ana gaya bai da kyau.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda ake ta takaddama kan batun wato ajiye dakarun ƙasashen waje akan iyakarta da Mali, amma sai mun fara da labaran duniya. An kama biyu daga cikin jagororin zanga-zangar da direbobin manyan mota ke yi a babban birnin Canada, Ottawa. 'Yan sanda dai sun ce suna tsare da Chris Barber da kuma Tamara Lich a daidai lokacin da aka ƙara yawan jami'an tsaro a birnin domin tabbatar da oda. Masu zanga-zangar dai sun janyo lamura sun tsaya cik a Ottawa har na tsawon makonni 3, inda suke bore kan tsauraran dokokin corona. Mereka Walsh wata 'yar jarida ce a Ottawa.
They do not believe that what they are doing is illegal. They do not believe that the government, that the
Ta ce ba su amince abin da suke ya saba doka ba, gani suke gwamnati da 'yan sanda ba su da wani iko ko ƙarfin kawo ƙarshen abin da suke aikatawar. Har yanzu gani suke wannan zanga-zangar ta lumana ce. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a karo na farko cikin shekaru 5 cutar polio ta bulla a Afirka. Polio dai ta shanyewa wata yarinya 'yar shekara 3 ƙafafu a ƙasar Malawi. Hukumar lafiya wato hukumomin lafiya sun ce gwajin da aka yi ya nuna nau'in wadda aka gano ne a ƙasar Pakistan. Wani ƙwararren likita kan cutar polio ɗin, wato Dr. John, kuma jami'a hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Amurka, ya ce ya gamsu da yadda hukumomin Malawi ɗin suka karɓi wannan lamarin.
The Malawi government announced the detection of the virus and has been aggressively doing risk assessments.
Ya ce gwamnatin Malawi ta sanar da ɓallar cutar, tana kuma fara bincike ka'in da na'in na ganin haɗarin da ake ciki, tare kuma da taimakon shirin kakaɓe cutar polio ɗin na duniya. Don haka suna yin abin da dama shi ya kamata a yi, sun kuma ɗauki wannan batu da matuƙar muhimmanci. Rahotanni daga gabashin Ukraine na cewa an ci gaba da taho gama tsakanin 'yan awaren da Rasha ke marawa baya da kuma sojojin Ukraine din a yankin Donbass. Kafar yada labaran Rasha ta rawaito sojojin Ukraine din sun yi lugudan wuta a wani ƙauye da ake kira Golmonski. Sun dai zargi abin da aka kira hare-hare ta sama da 'yan awaren Rashar suke kai musu. Wani babban jami'in ma'aikatar tsaron Ukraine, Oleksiy Danilov, ya shaida kamfanin dillancin labarai na Interfax cewa Rasha bata girke dakaran da suka wuce na baya ba. To amma kuma takalar faɗin da ta daɗe tana yi shine ya tunzura sojojin suka mai da martani. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta isa ƙasar Jamus domin halartar taron tsaron da za a fara a Munich, wanda za a yi gabanin lokacin sa sakamakon fargabar take-taken Rasha na mamaye Ukraine. Ms. Harris in ta ce ita da shugabannin ƙasashen duniya za su tattauna da kuma tabbatar da muhimmancin haɗin kai tsakanin su domin tunkarar abin da Rashar ke yi. Shi ma shugaban Ukraine din Volodymyr Zelensky zai halarci wannan taron, sai kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. To sai dai kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa halartar wannan taron, wato ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, ba zai samu damar zuwa wannan karon ba. Wata ƙararrawa ta kaɗa a birnin Petropolis na Brazil, wadda alamar gargaɗi ce ga mazauna birnin cewa an fara sheƙa ruwan sama kwanaki kaɗan da mamakon ruwan da zabtarewar ƙasa suka janyo mummunar ambaliyar ruwa wadda ta hallaka sama da mutane 170. Har yanzu dai ana ci gaba da aikin neman waɗanda suka ɓata, ko dai taɓo ne ya rufe su ko kuma ruwan ya yi awon gaba da su. Tuni dai magajin garin Petropolis in ya ayyana dokar ta ɓaci da kuma makokin kwanaki 3, yayin da shugaba Jair Bolsonaro, wanda ke ziyara a Rasha.
Ya shirin tallafa ma waɗanda lamarin ya ritsa da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yayin da jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya ke ci gaba da ɗage zaɓen shugabanni a arewa maso yamma, wani jigon jam'iyyar ya ce akwai lauje cikin naɗi.
Amma saboda wasu dalilai waɗansu suka tashi tsaye suka ce a'a, kar a yi zaɓen, a bari tukuna sai an tabbatar da wannan ɗan takara ya shiga zaɓe sannan za a yi wannan zaɓe.
To sai ku biyo mu a cikin shirin mu domin jin cikakkiyar hirar da wannan jigo na PDP, amma bari mu faro rahotannin namu da batun kiwon lafiya. Kasashen Afirka shida, ciki har da Najeriya da Masar da Kenya da Senegal da kuma Afirka ta Kudu, Kana da Tunisia, za su kasance na farko a nahiyar da za a buɗe masana'antun samar da allurar rigakafin corona samfurin wato mRNA a cikin su. Babban daraktan hukumar lafiya ta duniya dai ya fitar da wannan babbar sanarwar a taron koli da ƙasashen tarayyar Turai da na tarayyar Afirka wanda ke gudana a birnin Brussels a lokacin wani biki da Majalisar Turai da Afirka ta Kudu suka karɓi bakunci. Duk ƙasashen dai shida sun gabatar da buƙatar neman a ba su fasahar da ta wajaba wajen sarrafa rigakafin bayan wani kira da hukumar lafiya ta duniya ta yi a cikin watan Afrilun bara. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Wannan muhimmiyar sanarwa ga Afirka ta zo ne yayin da nahiyar ke burin yunkurawa zuwa wadda ke iya sarrafa rigakafinta da kanta. Hukumar Lafiya ta Duniya ta hanyar wani rukunin ƙwararru ne suka zaɓo ƙasashen da za su ci gajiya a dukkan yankuna guda shida da WHO ke son ganin an karɓi fasahar allurar rigakafin mRNA. A watan gobe ne za a fara horas da rukunin farko na ƙasashen. An kafa cibiyar musayar fasahar rigakafin mRNA ta duniya a bara don taimakawa masu masana'antu a ƙasashe masu ƙaranci da matsakaicin samu su sarrafa rigakafinsu da kansu. Sai dai ko nan da yaushe za a fara samar da rigakafin zai dogara ne akan muhimman al'amura kamar samuwar ababen more rayuwa da ma'aikata da fitar da tsare-tsare da horaswa da kuma gudanar da bincike aikin lafiya. Shirin na samun tallafin Hukumar Lafiya ta Duniya da cibiyar Medicines Patients Pool da kuma shirin samar da rigakafi na ACT Accelerator da COVAX. Baya ga ƙasashen da aka zaɓa shida, Najeriya da Masar da Kenya da Senegal da Afirka ta Kudu da Tunisia. Su ma ƙasashen Rwanda da Tanzania sun nuna sha'awar kafa nasu masana'antun sarrafa rigakafin. Sai dai Tarayyar Turai ta ci gaba da bijirewa kiraye-kirayen Afirka na ta sassauta ka'idojin sarrafa rigakafin cutar corona, inda ta gwammace musayar fasaha. Zuwa yanzu, a cewar cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Afirka, kashi 12.13 na al'ummar Afirka ne kawai aka yi wa cikakken rigakafin annobar koronar. Ƙasa da kashi 1 kuma suka karɓi allurar bunƙasa garkuwar jiki.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To daga yunkurin kafa masana'antar samar da rigakafin cutar corona sai kuma damuwa kan zubda wato zubewar ciki. Hukumomin lafiya a Kanon Najeriya sun ce ana samun karuwar matan da ke yin bari a lokacin goyon ciki, inda alƙaluma na baya-bayan nan suka nuna cikin mata kusan 30,000 da suka je haihuwa, sama da 13,000 ne suka yi barin cikin. Hukumomin sun ce rabin waɗanda lamarin ya shafa da asibiti guda ne, kuma mata masu ƙanƙantar shekaru su ne suka fi yawa a cikinsu. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Hajiya Iya Halliru, darakta ce da ke kula da masu aikin jiya a hukumar kula da asibitoci a Kano, ta ce adadin masu bari a lokacin haihuwa ya samu ne sakamakon adadin mata da dama masu ciki.
Duk shekara ana samu, wani lokaci a samu ƙasa da haka, haihuwa ce 15,760, amma waɗanda suka zo da bari su kuma 13,000. Asibitin Murtala akalla muna samun wajen mata 30,000 masu ciki, har masu barin da kuma masu haihuwa duka gaba ɗaya. Duk primary health centers da muke da su da ba sa aiki sau uku a rana, kuma duk da haka wasu za ku ga cewa ba likitoci a gurin, kuma waɗanda suke nan ba su kware a kan wanda suka yi bari ba ne ko kuma yadda za a yi wankin ciki, shi yasa kake ganin cewa adadin ya karu. Kuma a cikin su ma, a cikin wannan 13,000 da na gaya maka, akwai wanda muke yi wa wankin ciki.
Manya abin ya fi shafa ko yara ne suka fi barin?
An fi samu akan yara, manyan ma suna samu, amma kuma an fi samu akan yara.
Wata mata da ta yi bari a haihuwarta ta fari a shekarar Da ta gabata ta bayyana min yadda lamarin ya kasance da ita.
Abin da dai ya faru, ina da matsalar ciwon zuciya. Bayan na je asibiti ana bani magani, to ɓangaren da ya kamata su tura ni masu ciwon zuciya ba su tura ni ba. Na je na sha magunguna na da nake sha na koda yaushe na ciwon zuciya. Na sha su, sai suka je suka taba min wannan cikin da nake tare da shi.
Ba su tambaye ko kina ciki ba a lokacin?
Yauwa, ba su tambaye ni ba.
Sanda kike zuwa ganin likita, ba ki gaya masa cewa ga yana kina shan wani magani ba, kuma ga shi kin ga sabanin abin da kika saba gani?
Ban gaya masa ba, gaskiya ban gaya mai ba.
Ke kuma baki tunani baki ce tunda kina da ciki ba lalle ki ga jini ba, kuma baki kawo wani abu a
Wallahi ban kawo ba, sai da na ga abin da ya kai wannan kwanaki sai na je asibiti.
To sai dai kowaɗanne hanyoyi mace ya kamata ita da mai gida su bi wajen kaucewa barin? Tambaya kenan da ne wa Hajiya Iya Halliru.
Wannan abin yana tattare da wani lokaci za ka ga mace dama in ta taɓa yi in bata huta ba, ta ya kamata mahaifarki ta huta.
Banda wani akwai ƙari?
Shaye-shayen maganin barkata yayin da mace take ke da ciki ana gaya bai da kyau. Sai dai kuma idan ana ganin cikin yana ga barazana da rayuwarta, wannan ma likita zai iya ba da umarni cewa a iya cire cikin saboda a sami ita uwar.
Wani irin to hanyoyi ya kamata a bi don kaucewa yin bari?
Da zarar mace ta samu ciki, ta san kuma ta taɓa yi, ta zo asibiti. Kuma asibiti duk ma hanyoyin lafiya da aka ce mata ta bi, ta bi shi. Idan mace ta yi bari, akalla a bari ta huta wata 6 a kamun ta sake samun wani ciki.
Hajiya Iya Halliru kenan, daraktar kula da masu aikin jinya a hukumar kula da asibitoci a jihar Kano, a cikin rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon wannan watan ne malaman jami'a a Najeriya suka shiga wani yajin aikin gama gari na wata ɗaya cur domin tilastawa gwamnatin ƙasar biya musu wasu buƙatunsu. Ƙungiyarsu ta ASUU ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin ceto tsarin karatun jami'a da ta ce yana cikin wani halin tagayyara. Shin wani hali ne tsarin karatun jami'a a Najeriya ke ciki a halin yanzu? Waɗanne irin buƙatu ne suke neman mahukuntan Najeriya su biya musu? Ta yaya za a shawo kan matsalar yawan yaje-yajen aikin malaman jami'a a ƙasar, wadda ake yi wa kallon babbar yaya a Afirka? Waɗannan da ma wasu na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da maraicen yau ne dai za mu gabatar da wannan shiri, da fatan za ku aiko mana ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To yanzu muna Najeriya, inda Majalisar Wakilan Ƙasar ta buƙaci gwamnati ta samar da kyamarorin da za a riƙa ɗaurawa a jikin jami'an tsaro, kuma a kafa cibiyoyin sa ido akan aikace-aikacen su a faɗin ƙasar. A cewar majalisar, sanya wa jami'an tsaro kyamarori zai taimaka wajen rage ƙorafe-ƙorafen keta hakkin ɗan adam da kuma tozarta ikon da doka ta basu. Honorable Abubakar Yunus ɗan majalisar wakilai ne a Najeriya, ga kuma bayanin da ya wa Zaharaddin Lawal.
Ƙarin bayani dai bai wuce cewa dai ya kasance an tabbatar da aiki ingantacce kuma bisa tsari ba tare da wani kumbiya-kumbiya da wani cuku-cuku na jami'an tsaro ba. Wannan dokar abin da take so ta kawar kenan.
Honorable, me ya kawo buƙatar a yi hakan?
Babban dalilin da ya sa maka ga wannan abin ya dace a wannan zamani shine gani da dibi da ake cewa tuhume-tuhume da zarge-zarge ya yi yawa ga jami'an tsaronmu, wanda ake ganin suna kisa kawai ba gaira ba dalili. Su kuma yawanci idan abu ya faru sai ka ji sun ci a'a, ai sun yi don tsare kansu. Sautari za ka ga jami'an fasakauri ba na custom sun ɗauko mutum sun harbe shi ya faɗi, ko ka ga jami'an 'yan sanda ka zo ka kan road block an harbe ka, ko ka ga jami'ai dai wa'yansu dai irin wa'yanda makamancinsu. To saboda haka wannan dokar an sako shi ne da muka ga irin wannan abin yayi yawa. Sannan idan ka tuhume su sai su kawo maka wata kariya da wanda kai kana ganin ya saba wa hankali, amma idan akwai wannan kamarori to ai kuma shi kenan an ɗauko ga zahiri inda ba ƙasa dama nan ake ganin ake gardama kokawa.
Amma kamar me yasa sai yanzu aka ɗauki wannan matsaya bayan kwashe tsawon lokaci ana fama da matsalar tsaro da zarge-zargen tozarta haƙƙin ɗan adam da su jami'an tsaron ake musu?
Mun ɗauki wannan matsayi ne a wannan zamani bisa ga ƙalubale wanda ƙasar nan ba mu taɓa tsammanin wannan annoba da ta faɗo mana zai auku ko kwanan nan ba. Misali, Rigimar Boko Haram, aka zo muka zo 'yan fashin shanu, aka zo maganan wannan 'yan kama jama'a wanda aka da kidnapping da dai makamancinsu. To sai muka ga abubuwan nan sun addabi sosai, sannan ko su jami'an tsaro ana kuma tuhumar su da keta 'yancin 'yan adam. To sai muka ga ana ta kawo shawarwari. To wannan yana daga cikin shawara wanda a cikin shawarwarin da aka yi wannan din ya fi zama maka kuma ya kamata a ɗau wani abu a yi mataki a kayi. Shi yasa aka gabatar da wannan ƙuduri kuma ya samu amincewar majalisa baki ɗaya.
Zuwa yaushe za a fara ganin wannan mataki ya fara aiki?
Insha Allahu, tunda wannan shawara ce muka ba da, dan ya faɗo ne ta wato ɓangaren da majalisa take bawa shawara. Shi yasa ya zo a matsayin motion, ba wai doka ce ta bill ba a kansu. Amma dai wani in shawara ta zo irin haka ya daga cikin ƙuduri wayanda majalisa take zartarwa, kuma za mu ba wa ainihin kwamitinmu wanda ke tabbatar da compliance, ma'ana bin doka da kuma irin shawarar da muka ba da, mu tabbatar shawarar nan ta isa gare su, kuma tsammaninmu ne cewa da an kai musu ba ya kamata a aiwatar da shi.
Honorable Abubakar Yunus kenan, dan majalisar wakilai a Najeriya. To agogo a yanzu a Najeriya dai ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya kenan da Jamhuriyar Nijar har ma da Jamhuriyar Kamaru. 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.